So shi a duk lokacin da kake gwagwarmaya da siyasa ko kuma kake ba da gudumawa a wasu, idan ba su gane cewar wannan gudumawar naka iya taka rawa, iya ba da gudumawa wajen samun nasararsu a harkar da suke ba, to za ka iya ja daga baya sai ka kalli menene, sai su su gano da kansu. Wanda a wancan lokacin, gaskiyar magana, akwai daga wannan zone ɗin mu ne muka yi gwagwarmaya wadda a jam'iyyar APC sai da ta kafa dukkan wasu kujeru banda kujeru guda ɗaya. Wato ɗan majalisa mai wakiltar Nangere Potiskum a 2011, wadda mu muka yi gwagwarmaya muka tabbatar da cewar jam'iyyar nan ta yi nasara daga matakin sanata zuwa gwamna zuwa kowane kujeru da suke nema zuwa ɗan majalisa da dai sauransu.
Duk gaba ɗaya.
To sai muka kalli ba a gane ba. Mun yi ta bibiya, sai muka kalli cewar ba a gane mu ba. Da wannan dalilin ne ya sa muka janye jikinmu muka tafi jam'iyyar adawa, wanda a wannan lokacin kuma da muka yi adawa, Allah ya ba mu nasara, muka ƙwace kujeru kama daga kan majalisar sanata, reps a 2015 kenan. Muka ƙwace kujerar reps da sanata da kuma na ɗan majalisar cikin gari na wannan yanki, wadda babu kujera ɗaya da muka bar wa wannan jam'iyya. Wanda daga baya ne kuma ka san wai aka ce jam'iyyar da ka fara ita ne gidan ubanka. In ka je ka wani gida tamkar agwala ne.
Aro ne. Eh, kuma za ka dawo.
So a jam'iyyar adawan da muka je mu kuma sai ta ɗauke mu cewar sai muka zama kamar agwala.
To.
So shine muka koma gidan shine sai muka koma gidan iyayenmu da suka neme mu, suka ce mu zo mu a zo a ci gaba da tafiya.
Duk da yunƙurin da taimakon da kuka
Wanda a lokacin nan ne aka ci gaba da tafiya, wasu daga cikin mutane na tawagar da na taho da su, wasu suka samu SA, wasu suka samu kwangila, wasu suka samu abubuwa dai na cin moriya. Wanda ni kuma na zama babban mataimaki na musamman wanda nake a matsayin jigo jagora a cikinsu.
A cikinsu.
Eh, so wannan shine dalilin dawowar mu har izuwa yanzu, kuma ba mu tsaya ba. Wanda a yanzun kan nan maganar da nake gaya maka, a zaɓen da aka yi nan ma na nemi takara na shugabancin matasan jam'iyyar APC, wadda na yi iyaka bakin ƙoƙari na domin na kalli cewar na karɓi ragaman jagorancin matasa na jam'iyyar, domin ina kallon da akwai wani gudumawa da za mu bayar wajen farfaɗo da ɓangaren rukunin matasa na cikin jam'iyyar a yadda muke kallon al'amuran yana tafiya ba daidai ba. So amma ka san shi komai Allah shi ke shi ne mai yi. Duk yadda ya kai gaba, irin goyon bayan da ban samu ba daga kan kwamitin gudanar da zaɓen zuwa gwamnan jihar wanda shine shugaban jam'iyya na matakin ƙasa, da dukkan aminansa, da dukkan matasan jihar Yobe, da dukkan duk wani soyayya da za a nuna wa ɗan adam.
To matuƙar an samu
An nuna mun, amma sai Allah ya ce ba shine mafi alkhairi a gare mu, saboda addu'a muka yi muka roƙa idan wannan matsayi shine mafi alkhairi Allah ya tabbatar.
ba yanzu ba To
Sai kuma Allah bai tabbatar da shi.
To zuwa yanzu ka san jam'iyyar APC ta yi mamaya a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya, ita ce ma take gudanar da mulki. Amma mutane na ta kuka nan da can a cikinta. Wasu 'yan cikinta ne, wasu kuma na waje ne, abokan adawa suke ganin kamar jam'iyyar abin da ta haifar wa ƙasar nan akwai ɗan lam'a a ciki. A matsayinka na wanda kake gwagwarmaya domin ƙwato al'umma, musamman matasa, 'yancinsu, ya kake ganin jam'iyyar nan ta ko shekaru masu zuwa?
Eh.
Ba ta ɗauko hanya ba ta.
Gaskiyar magana, jam'iyyar APC abin da ta yi wa talakawan Najeriya, nasarar ni ba na danganta shi da mutum. Saboda nasara ne wanda ba zai samu ba, nasara ne na abun al'ajabi.
Haka.
Ina danganta nasarar da shugaban Muhammadu Buhari ya samar a Najeriya ne a matsayin ikon Allah, saboda ya fi ƙarfin ɗan adam ya gudanar da wannan nasara.
Duk da kukan da ake yi da ita, kuma ku kun taɓa zama a jam'iyyar adawa kun yaƙe ta.
Ba maganan kuka ba, ba maganan kuka ba. A lokacin da nake jam'iyyar PDP 2015, babu wani wanda ya ƙalubalanci gwamnatin jam'iyyar APC irina a matakin jiha, amma kuma duk ɗan APC duniya babu wanda ya fi ni yin yaƙi a shugaban Muhammadu Buhari. Saboda daga cikin aminanka ko waɗanda suka san, akwai daga cikin waɗanda muka yi mu'amala da su 'yan jarida, ko waɗanda suka san ƙungiyar ma'abota yaɗa labarai da cigaban ƙasa a birnin tarayya, wadda ina ɗaya daga cikin membobin wannan ƙungiya ko kuma ma mataimakin sakatare na wannan ƙungiya, wanda muka taka rawar gani wajen hamɓarar da gwamnatin wannan lokaci, wadda muke mata laƙabi da jam'iyyar PDP mu iyakalinta ne. So muna kyautata zato a shugaba Muhammadu Buhari nan, amma abin da muke tunani zai yi ɗin mu har ya yi beyond, har ya fi ƙarfin expectation.
A yanzu fa shekarar mu 6, mun shiga ta bakwai a wannan mulki na jam'iyyar APC. Mutane kuka suke yi, amma kai cewa kake yayi abin da ya zarce.
To, Shi a kullum idan zaka duba wannan gwamnati ne, wannan restoration gwamnati ne wanda ta zo ta dawo da martaba da kimar Najeriya a idon duniya.
Wa mu ɗauki
Wadda idan ka duba gaskiyar magana, a mulkin da jam'iyyar PDP ta yi na shekara 16 a Najeriya, ta yi mahaukatan ɓarna.
A duk da sun ce su suka gina tituna da yawa, suka ƙirƙiro abubuwa ga su nan.
Babu a cikin idan zaka duba yau, idan ka ɗauko ɓangaren shugaba Goodluck Jonathan, wanda gwamnatin ta shuɗe, gwamnatin shi ta shuɗe kafin shugaba Muhammadu Buhari ya zo shi. A lokacin da yake da riƙe da gwamnati, akwai a duniya dala yana da naira tana da daraja. Sa'an nan kuma man fetur ya yi tsada a kasuwannin duniya, tattalin arzikin Najeriya ya ɗagu da yawa. Amma duk da haka an sa a ɓangaren man fetur kaɗai an samu sama da biliyan, sama da triliyan 50 da wani abu. Kawai sama da triliyan 56.
Wanda shi ne ya tara Najeriya.
A ɓangaren man fetur kawai. Amma duk da hakan nan gwamnatin ba ta iya samar da tsaro a Najeriya ba, ba ta iya inganta rayuwar 'yan Najeriya ba, 'yan Najeriya ba su iya dogaran kansu ba, ba a samar da wutar lantarki ba, ba a samar da komai ba. Amma zuwan shugaba Muhammadu Buhari, ya samo sama da ƙananan hukumomi 20 da ne wanda yake riƙe da hannun 'yan ta'adda. Sa'an nan kuma wancan gwamnati da ta samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe, in ka duba a wannan lokacin, bancin ta cinye kuɗin, ta watsar da shi ta layin da ba su dace ba, ta raba shi a tsakaninsu, sun karkasa su, suka ciyo bashi. A maimakon wannan bashin nan a yi amfani da shi wajen siyan makaman da za a yi yaƙi da 'yan ta'adda ko kuma a ƙarfafa gwiwar sojojinmu da suke bakin daga. A'a, an karɓo sama da dalolin biliyoyi bashi daga wasu ƙasashe, kuma aka zo aka saka su a kan tebur, aka raba su a tsakanin membobinsu na jam'iyyar PDP. Wanda haka ya jawo fusata 'yan Najeriya suka
A wannan za mu cinye lokacin namu a nan. Fatan ka ga jam'iyyar APC a shekara ta 2023 ta sake kafa mulki a Yobe da faɗin tarayyar Najeriya. Mu ɗauki rayuwar matasa, mai maudu'in sai ya zamanto na ƙarshe. Matasa suna cikin wani yanayi yanzu, ga mutum ya girma, ba aikin yi, ba karatu, ba sana'a, ba gashi nan dai, ba ɗin ta yi yawa ga matasa. Matsayinka na matashi ɗan gwagwarmaya kuma a cikin tsakanin matasa, ina za matasa ya kamata su kai kansu yanzu? Wace irin rayuwa ya kamata su koma domin ganin sun zama irin ka, irin dai sauran matasan da suka ƙwato kansu?
So kamar yadda ka faɗa, a ɓangaren matasa, mu a kullum abin da muke so shine a yanayin tsarin mulkin Najeriya, economic system namu, wato akwai Tattalin arziki.
Tattalin arziki.
Tsari na economic system na Najeriya, na tattalin arzikin Najeriya, mu muna amfani da mixture economic system ne. Wato ba socialism economic system ba ne irin wanda ake amfani da shi a China, India da irin su Brazil da dai sauransu. Kuma ba capitalism economic system ba ne irin wanda ake amfani da shi a America, German da dai sauransu. So mu muna amfani da mixture economic ne. Tsarin ilimi da ake gudanarwa a Najeriya ya bambanta da tsarin tattalin arzikin Najeriya. In ka duba a jami'o'inmu, jami'o'inmu suna producing ɗin graduate ne job seekers, ba job makers ba. Wato ya kamata jami'o'inmu a inganta ɓangaren da ɗaliban da za a ke yayewa su zamanto masu ƙirƙiran aikin da za su samar da wa al'umma ne, ba wai wanda za su zo neman aiki a ma'aikatun gwamnati ko kuma kamfanonuwa ba. Ya kamata a ce gwamnati ta karkata a ɓangaren ilimi, ɓangaren abin da ya shafi entrepreneurship, inda ake practical a jami'o'inmu, a inganta shi, a samar da tools da materials, wato kayan aiki da kuma abubuwan da za a ke haɗawa ana koyawa ɗalibai sana'o'in da in sun fito, maimakon su zama masu neman aiki, sai dai su ƙirƙiri ayyukan da gwamnati za ta iya ba su jari a masana'antu, a farfaɗo da su. Amma tsarinmu kawai ya kasance sai dai kawai mutum in ya fito ya nemi aikin gwamnati, saboda idan ka je ka ɓangaren practical a gwamnati za ta iya kashe naira miliyan 500 ta gina hall wanda za a karantar da ilimi kawai na magana. Amma inda za a nuna wa mutane practical yadda ake yin abu a aikace, ba za ta iya kashe naira miliyan 10 ba. Wannan Ba kwata-kwata tsarin ilimin Najeriya bai daidai da economic system. Lokaci ba zai bamu dama mu gabatar da wannan muhawara ba. Sa'an nan hoɓɓasan da shugaba Muhammadu Buhari yake a ɓangaren matasa, gaskiyar magana, ni dukkan bincike na a ɓangaren ilimi da abin da nake koya ya ƙare a ɓangaren administration. Abin da nasarar da yake ƙoƙarin kaiwa Najeriya ya zarce tunanina na cewar wannan ɗan adam ne kawai, na danganta abin ne da Allah. Ba don komai da ya karkata hankalinsa zuwa wasu ɓangare.
Lokaci ya yanke mu, sai dai za mu yi fatan wani lokaci irin wannan mun samu dama ka samu, za mu ƙara haɗuwa mu tattauna domin ci gaba da wannan muhawarar, tunda an ɗauko kuma matasa za su zo su ji ƙarshen ta. Sai dai lokaci ya cinye ko kuma ya ƙure mana, bayan da za mu yi haka za mu haƙuri mu datse, sai mu jira wani lokacin. Saboda haka a yi sallama da mai kallo da kuma saurare.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina godiya a waɗanda suka nemi na ba da shawarwari ko kuma wani gudumawa game da yanayin halin da ƙasar nan take ciki ko kuma wani gudumawa. So a karo na gaba zan so, duk da magana na bai, na so na yi jawabi mai ɗan tsawo musamman akan shugaba Muhammadu Buhari, amma lokaci ba zai bar mu ba. Assalamu alaikum. Allah ya haɗa mu a wani karo na gaba wanda za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Dan tashi ne da rufe.